Alhaji Kabiru Baba kenan, wanda ya tsaya takarar ɗan majalisar wakilai daga mazaɓar Katagum a jihar Bauchi ƙarƙashin jam'iyyar NNPP, amma kuma aka zo ana samun takaddama. Alhaji Kabiru, yi mana bayani me ya faru ne?
To, assalamu alaikum. Wato ni dai sunana Kabir Muhammad Baba. Na tsaya takara ta wakil ta ɗan majalisar tarayya na Katagum Federal Constituency a ƙarƙashin jam'iyyar NNPP mai alamar kayan marmari. To, na sai fom na cike, mun zo mun je Azare, mun yi conducting ɗin primary election da duk delegates ɗinmu a gaban INEC da 'yan sanda da mutanen security defense da mutanen DSS muka yi conducting wannan zaɓe. Kuma INEC suka ɗauki report ɗinsu suka kai a nan INEC Azare, suka ɗauki report ɗinsu suka kai INEC Bauchi cewa ni ne ɗan takara na wannan jam'iyyar ta NNPP a wannan constituency ɗin na Katagum Federal Constituency.
E, daga nan me ya faru?
To, daga nan bayan mun gama aka zo aka yi screening ɗinmu aka tafi. To, bayan haka sai akwai wani Ibrahim Imba wanda ɗan APC ne, bayan wajen sati 2 ko 3 bayan ya yi takara a APC ta sanata ya faɗi, sai ya garzayo jam'iyyarmu ya zo ya ce to yana so ya takara. To, ya zo already na riga na cike wajen. To, muka ya kira ni kawai yake ce mun yana so kawai na sauka na bar masa takara. Na ce masa, to kai ba sanata ka nema ba? Ya ce ai ya je neman sanata ɗin wani ya cike gurbin. Sai na ce to ai tun da dai ni ne takarata sai ka haƙura ka bar ma. Ya ce amma ni abin da nake so in gaya maka, kowaye ya turo ka ka zo, don ya yi claiming cewa Kwankwaso ne ya turo shi ya zo ya gyara. Saboda haka ni sai in sauka in ba shi kujerata. Na ce masa to ai ba Kwankwaso ya sa ni a jam'iyyar ba, kuma na tabbata in Kwankwaso ne ma ya turo shi ya kamata Kwankwason ya kira ni ya gaya min cewa zai sauke ni akan wannan takarar ya ɗora shi.
Wato abin da nake so na sani shin yanzu da aka miƙa sunaye ga hukumar zaɓe a ranar 17 ga watan wato Juma'a da ta gabata kenan, shin sunanka ya fito a wannan ko babu sunanka a ciki?
To, abin da muka yi da shi kenan, na ce masa ni ba zan sauka takara ba. Sai na garzaya na zo ni Abuja, na je har gida na samu Kwankwaso.
Amma Alhaji Kabiru, ka ji tambayar da nema ko sai ka
Eh, na ji, ina so na baka.
Sai ka amsa min wannan ya zo ka je kai ta bada
A'a, ba a tura sunana ba. Eh, ba a tura sunana a INEC ba cewa ni ne dan takara, an cire sunana
To Bayan kuma duk kana da takardu da suke tabbatar da cewa kai ya dace a sa sunanka.
daga jam'iyya. A ƙwarai da gaske ina da takarduna, ga su wanda muka yi zaɓe.
Mu ga wasu daga takardun mana.
Yawwa, muka yi zaɓe.
Daga mana su.
Ga takarda result sheet da muka yi zaɓe ranar 20 ga watan Mai. Ga ta.
Yawa, eh.
Ga Katagum Federal Constituency. Ga sunana Kabir Muhammad Baba, ga delegates ɗin da suka yi zaɓe.
Eh, na'am, haka.
Yawwa. Sa'an nan kuma ga report na INEC na zaɓe daga malamin zaɓe. Abinan DPO ya sa hannu. DPO ya sa hannu, ga shi INEC, ga shi nan INEC sun sa hannu, DSS sun sa hannu, Police Commissioner ya sa hannu, Civil Defense sun sa hannu. To, wannan report ɗin an kai wa INEC tun ranar 20 ko 21 ga watan Mai. So yana nan, shine suka ɗauki sunana suka yi rijista akan ni ne matsayin ɗan takara.
To, da baka ga sunanka ya fito ba, shin ka yi bincike ya aka yi aka cire sunanka?
Eh, to, na yi bincike kafin a yi dambarwa ne aka fara yi akan cewan na sai fom a bashi amma ban biya ba. Na ce to ai bashi da aka bani na fom na rubuta a rubuce, ga takardar na rubuta application tun 3 ga watan Mai. Mun yi magana da Senator Hunkuyi, shine National Organizing Secretary, da bakinsa ya ce mun na rubuta undertaking na biya part payment, Sa'an nan na rubuta undertaking cewa zan biya kuɗin form ɗin.
Wani ya rubuta "I have no objection, please accept"?
through National treasurer ɗin party ɗin, then through him ne na yi applying.
Ga shi nan sa hannu.
Yawa, "I have no objection to this request." Na through the national treasurer na party To the national organizer secretary.
Na gani.
To based on his approval aka bani form. To abinda dai na ji kawai daga baya, bayan na ma cika kuɗin form ɗin, dan da farko na biya 500,000, daga baya kuma na biya 750,000. Ga rasidan na abin da na yi na banki suna nan wanda na biya, ga su na Zenith Bank ne na biya, rasidan banki. Yawwa, ga su guda biyu, ga shi guda ɗaya ga shi nan na 750,000 na biya, ga kuma na 500,000 shi ma ga shi nan, shi ma ga shi na biya, shi ne na farko. Kaga na cika kuɗin fom ɗin su.
Wato jimillar kuɗin naira miliyan 1
ɗaya da 250,000, haka ne. Yawwa, to kaga bayan mun yi wannan sai kawai suka ce wai tunda na karɓi kuɗin fom, tunda na karɓi fom bashi, wai wannan ne yasa suka yi disqualifying ɗina, suna so su saka Ibrahim Imba akan takarata. Na ce musu ai ba satar fom ɗin ne.
Abun daga Bauchi ne ya faru ko daga Abuja?
A ba ruwan Bauchi. Duk report ɗin Bauchi daga lokacin da muka yi primary election har lokacin da aka yi submitting result ɗinmu zuwa INEC, daga lokacin da 'yan kwamiti na screening suka je Bauchi suka yi mana komai, ni ne ɗan takara har aka kawo headquarters. Wannan abin kawai wasu 'yan tsiraren mutane ne wanda shi shugaban jagorar tafiya, shi Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya amince da su, su kuma suke so su ci amanarsa. So kaga na zo da na ji wannan labarin, na zo na same shi, na ce to ga abin da ake so a yi mun. Ya ce ka yi primaries, ka cika form, an kayi sunanka? Na ce na. Ya ce to ai ba wanda zai cire ka a takara. To da ya tabbatar min wannan
Ka zauna da shi Dr. Rabiu Musa?
Eh, na zauna da shi Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, har mun ɗauki hoto da shi. Ya ce ni ne ɗan takara, in je in buga a poster da hoton, ga hoton nan a cikin wayata.
To da sunanka bai fito ba, yanzu wani mataki kenan aka ɗauka?
Yawa, to amma tun da na ji abin jita-jita ta yi yawa, sai na rubuta complaint, na rubuta korafi akan cewa na ji labari ana so a cire sunana. Na rubuta wa national secretary don an ce sun yi wani kwamiti na jin korafi. Ga takardar da na rubuta ta complaint. Na ce complaint, na rubuta complaint gashi, against move to replace my candidature by one Ibrahim Muhammad Imba. To na rubuta musu cewa na yi takarar nan kuma duk abin da na yi is lawful so far, amma dai ana ta threatening ɗina cewa za a cire sunana. So na gaya musu cewa ga abubuwan da suka gudana. So kuma na prayers, na ce ina so da Allah su binciki wannan, su checking. Na ɗaya, an sa ni ina ta jin ɗari-ɗari akan harkar. Na ce kuma mutanen mun ɗauka akan cewa jam'iyyar nan dama abin da ya sa aka abin nan ɗinta New Nigeria, ana tsammanin cewa shugabanninta adalai ne. To amma sai gashi kuma ana so a cikin ƙarƙashin jam'iyyar da ake tsammanin shugabanta adali ne, ana so a kawo wani kama karya wanda kuma ba zai yiwu ba, ga tunda komai da na yi a kan doka ne. Na ce musu to su bincika kuma su yi mun adalci kuma su clear mun air cewa lalle lalle ba za a canza suna na mutum da ne dan takara ne na ba da ga ta nan. To amma tun da na ba da dai ba wanda ya ce man komai. Kuma na yi magana da shi national secretary general, na yi masa magana, ya ce mun ba ni da matsala. Duk wanda na yi magana zai ce sunana ne a takara, ba ni da matsala. Ya ce ba wanda zai cire ni, na yi wa'annan process din. To amma still wallahi ranar da aka zo za a tura suna, to my greatest shock, abin bakin ciki, sai na ga an cire sunana kuma an sa sunan Ibrahim ɗin. Mutumin da bai je ya yi primaries ba lokacin, hasali ma lokacin da muka yi shi dan APC ne, kuma har yanzu ma shi dan APC ne, bai shigo ba. Wai so ake sai an tumɓuke ni, an cire ni da ƙarfin Allah a takarar, a zo a saka shi. To wannan wani irin rashin adalci ne. So shi yasa na ce musu to shikenan, a matsayin su na party, tunda dai har na yi musu complain formally, na rubuta, ba abu kadina ba, kuma aka je aka yi wannan. Wani ne wai ko wane ne sunan shi, wani Dr. Yusuf Kofar Mata, ya ce wai an yi disqualifying da na ce ba isa a disqualifying ɗina ba. Saboda me? Saboda an bani bashi, ko bashi halal ne ko a addinin Musulunci.
Kuma an bani bashin nan a rubuce kuma na biya. So ko da ban biya ba, ai issue na sayan form ba issue ne na disqualification ba. Tunda ko kyauta aka ga dama ana iya baka form. Saboda at its discretion party tana iya baka form kyauta ma ka cika kuma kai takara. To saboda me akan form ko kuɗin form da na biya ma, banda alkawarin da na yi na biya ma, kuma a cewa shi ne zai sa ya disqualify? Na ce masa babu wanda ya isa ya disqualify ina akan wannan. Saboda in kuma an kira ni an gaya mun cewa an bani ko da minti 30 ne aka ce bashin da aka baka na form ka biya, zan zo in biya kuma a gani. Amma in na tsallaka wannan notice ɗin cewa ban biya ba, shikenan sai a disqualify. Amma no, ba wanda ya kira ni, ba wanda ya rubuto mun, ba wanda ya ce mun na zo na biya. Kafin ma ranar da na yi alkawari na riga na biya. To me dalilin da zai sa za a yi?
Alhaji Kabiru, tun da yanzu ba sunanka hukumar zaɓe, wani mataki kake son ɗauka yanzu?
To ni dai tunda na ga kaman duk iya gwagwarmayar da na yi don na hana su su yi abin da ya kamata sun ƙi, kuma sun yi abin da suka ga dama. Don mun yi magana a waya da shi wannan Dr. Yusuf Kofar Matan, ya ce kawai wai adalcin da za a iya mun kenan a disqualifying ina a sa Ibrahim. Na ce to mutumin da bai ma shiga fatin ba shine za a cire shi a sa sunana? Ni dan fati, shekara guda da wani abu na je na samu Kwankwaso ne masa mubaya'a, kuma na ce masa zan yi takara, kuma na zo na yi takara da kuma na zama dan takara. Shikenan kawai wani dan Kwankwaso ya bashi amana kawai sai ci amanarsa ya cire sunana ba tare da wani abu. Shi kuma ina kyauta zata ma ni ban ma san me matsayinsa a fatin ba. Amma dai ni abin da na ɗauka shine na gaya masa cewa baki da baki na ce masa wallahi ba zan yarda ba, saboda zan je kotu na je na nemi haƙƙina. Don ba zan bari a wulaƙanta ni, a ci min mutunci, kuma ni ɗan jam'iyya ne, a ce wani ɗan jam'iyya da ba shi ɗan jam'iyya ba ne ma a zo a fifita shi a kaina saboda ban san me dalili ba, ko saboda shi ɗan lele ne, ko kuma yana da abun duniya, ko kuma mene yasa, ni ban sani ba. Amma dai wallahi ba zan yarda ba, zan je kotu, zan bi ka'ida, kuma ko an sa shi ya ci zaɓe sai na je kotu na karɓi kujerata.
Wato ba ma maganar ko ka yi ƙoƙarin ganawa da shi Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ka sake faɗa masa gafa abin da ya faru bayan wancan magana taku?
A to ai na riga na je na same shi, shi ya tabbatar mun cewa ni ne ɗan takara kuma ba wanda zai taɓa ni. To amma ni ina kyauta zaton ko ya san da su da yardarsa aka taɓa ni, ko kuma a'a ta bayan gida suka bi suka ci amanarsa bai sani ba suka cire sunana a ciki suka sa. Dan na yi ta bibiya kullum sai a ce min aini ne ɗan takara ba wanda zai taɓa ni. Amma dai a ƙarshe dai list ɗin da aka kawo gashi nan wanda aka kai INEC ranar Juma'a 17 ne ko?
17.
Yawa, 17 ga wata. So ga list ɗin nan, ka gan shi? Ka ga list ɗin? Gashi nan under gashi nan. Ina under Katagum, ka gan shi? Kana iya karantawa? Under Katagum kaga Ibrahim Muhammad Baba ne aka sa, ba ni ba.
Ɗan jawo yauwa.
Ibrahim Muhammad Baba ne gashi nan. Under Katagum, ba ni ba.
Na.
Yawwa. So kaga wannan ya tabbatar min cewa an cire sunana an saka na Ibrahim. Kuma ba zan yarda ba da wannan, na san cewa eh lallai lallai an nuna min cewa za a taka ni kuma za a karya min haƙƙina, ko ba zan yarda, zan bi haƙƙina, zan je kotu da wannan in ce musu dole ne jam'iyya ta maida ni a matsayina na ɗan takara, don sunana yana INEC Bauchi tun ranar 20 ga watan Mai, kuma an turo daga INEC Bauchi sun tura INEC nan Abuja.
Shikenan. Alhaji Kabiru Baba, za mu ce sai mun je yadda ta kaya kenan. Tunda ka ce sam ba za ka yadda ba kuma za ka ɗau mataki akan wannan al'amari da yake faruwa. Don haka yanzu abin da za a yi sai mu ce za ka bari sai an yi zaɓen ne za ka je kotun, ko kuma koyaushe ma za ka yi tafiya ka je ka kai ƙara?
Ai in na bari aka kai zaɓe kuma ai lokaci ya ƙure. Ni da nake da mutane, mutane na ne fa suka kira ni ne wannan takarar. Dama na yi takara a jam'iyyar APC har sau biyu ban samu ba. Mutane daga lardinmu guda huɗu suka yi gangami suka zo suka ce mun na je na rungumo kowace irin jam'iyya in zo in tsaya. Za su haɗu su zaɓe ni na zama ɗan majalisarsu na tarayya don zan iya cire musu kitse a wuta. To na je na yi wannan. To kuma a ce na bari har a yi zaɓe, while ina ganin cewa in Allah Ubangiji ya sa na yi takarar zan samu zaɓe, ai ba zan bari ba. Immediately zan je ni kotu na nemi haƙƙina.
Alhaji Kabiru, sai yadda ta kasance, duk yadda ta kasance, insha Allah ma sake tattauna.
To, na gode, Allah ya saka maka da alheri, Allah kuma ya taimake mu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.